Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan yi sharhi ko in ce kan zaƙulo muhimman batutuwa a gayyato mutane su yi sharhi akan maudu'in da muke tattaunawa. Haka zalika shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakin shi. Muna miƙa godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci kuma ya ba mu dama domin sake gabatar da shi wannan shiri.
Alhamdulillah.
A shiri ne da nika mukan yi sharhi akan damben da ya gabata, hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika muna maraba da tambayoyinku da dai sauransu. Muna yin fashin baki don hidda mutane daga duhu akan wani abu da ya shige musu. Kamar yadda na ce, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu kallon mu daga Najeriya, Kamaru, Chadi, Nijar, Libya, Cote d'Ivoire da duk da faɗin Afirka. Haka zalika idan muka shiga wasu ƙasashe inda ake kallon mu kamar ƙasar America, ƙasar Belgium, ƙasar Saudi Arabia, haka zalika da sauran ƙasashen Turai. To, haka zalika muna yin godiyar mu ta musamman ga wasu mutane da suke tallafawa don ganin wannan shirin yana zo muku ko yaushe, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da Alhaji Sa'idu na Maiduguri da Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada Abuja, Ahmadu Gari Mai Mota, akwai su Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu da Usman Shagari, akwai kuma su Alhaji Babangida Bakasu Asaba a Bari, akwai Kebi Kano, Abdulrahman Kano, Shamsu Gwammaja, Alhaji Ali Koki, duka suna cikin garin Kano. Akwai wasu waɗanda ba su son a kama sunayensu, to su ma duka muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Muna amfani da wannan dama domin miƙa ta'aziyyarmu cikin ga ɗaya daga cikin masu tallafa ma shi wannan shiri, wato Alhaji Sa'idu Maiduguri, wanda ya yi rashin mahaifinsa a jiya, sati ɗaya kenan. To muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ka sa ya huta, Allah ya sanya makwancinsa, ya albarkaci abin da ya bari, yan uwa, dangi, masoya, Allah ya ba mu ikon hankurin jure wannan rashin.
Ni ma yana miƙa gaisuwa ta a madadin duk gidanmu da family, tun daga nan mu har ɗan autanmu, muna miƙa wannan ta'aziyyar ga Alhaji Sa'idu Maiduguri. Allah Ubangiji ya sa baba yana cikin aljanna Firdausi, alfarman manzon Allah.
Bari mu shiga mu duba abubuwan da suka faru daga shekaran jiya zuwa jiya a harkar damben gargajiya. Kusan wasu abubuwa da suke ɗauka hankalin mutane a shine damben Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kansila, bayan da shi Alin ya yi Bahagon Ali Kaoje, inda ya yi tattaki har zuwa wato Marabayanya wurin ajon Labaran Dan Gwamba, inda kuma ya je ne da zimmar ɗaukar fansa ga dambensu da na Sakwato da sun kai, wanda ya yi rashin nasara. To, Shamsu, shi wannan damben da aka riga aka yi, an yi turmi biyu, kuma Allah ya ba Ali Kanin Bello nasara, ya farke wannan fansa. Yanzu damben ya koma 3-1.
Wannan gaskiya ne.
Kasaran damben nan ta kaya yadda ta kaya, ko kasaran cewa za a ƙara ma Ali Kanin Bello kisa?
Gaskiya ban taɓa kawo za a ƙara ma a Ali Kanin Bello kisa ba. Iyaka dai ma ni a yadda na yi tunanin ma, ko kuma in ce ma yadda shi Alin ma ya so damben, ba haka ainihin damben ya kasance ba. Amma dai ne gaskiya kafin damben, idan ga yadda ya na ga yanayin Ali cewa ya gyara wasan shi, kamar irin kallon reni da taku na reni da ya ma Bahagon Alaka Oje, tun da har ya ga abin da ya faru nan Sokoto, abin da zai shine ya canza taku, ya gyara idan kuskure ya yi. Na san dole abin da zai, saboda rana ana tashi gabana sai da ya karɓe wayar Zurkanani.
Jaruman Dambe TV ya kalle bidiyon ya ga yadda abin ya faru. Da ganin kuma haka nan, me zaka ce? Yana son ya ga inda matsala ta ce ke gyara. To idan dai har Ali zai gani ya gyara, ya ba zai taka da Bagon Alka Oje ba, ya taka dambe da shi da niyyar ya rena shi ba na cewa ko kuma ina ji a jikina babu yadda za a yi wani ya bige ni ba. Na san insha Allahu ba yadda za a mayi, idan dai za a tsaya a yi cikakken turmi ɗaya, ba yadda za a yi Ali Kanin Bello a ƙara turmi ɗaya bai bige Bagon Alka Oje ba.
Gaskiya ne.
Kuma Allah da ya sa abin ya je aka dawo turmi na biyu, wanda shi Ali Kanin Bello yana tabbacin kisan da ya yi mai ba haka yake ya bukatu ba, saboda ko lokacin da ya faɗi din za ka ga riƙe shi Ali Kanin Bello da hannun shi, wanda ya sha yin kwamfilan yana cewa shi ba wai kokowa yake ba, ba a tsayawa ne idan ana wasa da shi. Ya aka ce ka daina rataya, ya ce a bari a tuwa daina gudu. Amma in dai ba daina gudu ba, shi kuma zai daina rataya ba, don sai ya riko ka sanda sai ya in ya riƙe ka yake samu ya bige ka.
Gaskiya ne.
To kaga surely kuma the same thing wasan kuma Aminu abin da ya faru kenan ba. Ya ko je din biye shi Bahagon Alka Oje yake, babu ji babu gani, biye shi yake, biye shi yake, biye shi yake.
Haka.
Ya academy Allah subhanahu wata'ala da ya sa shi yayi nasara ga wannan damben, wanda na jinjina mashi Bahagon Alka Oje, kuma na taya shi murna gaskiya da Allah subhanahu wata'ala ya mai albarkaci na samu yau a dambe a ce ya bige Ali Kanin Bello. Don ina kyautar can ko shi kan shi bai taɓa tunanin gaskiya zai bige Ali ba, don akwai wani dambe da aka yi Kano ma, wanda bayan damben har yake magana ba zai kama sake kama Ali dambe ba. Aka zo kuma kwanakin nan ba da jima ba, inda aka tana lokacin da yaron shi Sangwam ya zo ya bayani game da Ali Kanin Bello, sai shi Bahagon Alka Oje yake cewa gaskiya shi yanzu lokaci bai yi ba wanda za a ce Sangwam ya kama Ali Kanin Bello. Wannan yana nuna mi ya tabbatar da rinjaya ta Ali Kanin Bello ne. Amma kuma still Allah subhanahu wataala cikin haka ya zo Allah ya bashi nasara ya bige Ali Kanin Bello Sokoto kisa, kuma wanda ya karɓa sunan shi kisa.
Gaskiya ne.
Ba ture ba, ba komai ba, wanda kuma ba kowa ke ma Ali Kanin Bello haka nan bayan ba irin su mai bi karkwacin duba da sauransu. To gaskiya na jinjina mai nan, kuma na sa shi na abin nan. Kuma still in mutum ya yi adalci, ka faɗi adalcin shi. In ya ba daidai ba, ka faɗi, amma bai zama dole ka faɗi ba, kana iya ba shi shawara. Wannan magana ita ce na jinjina ga shi ƙungiyar dambe ta Maraba. Akwai wani abu da ya faru wannan wanda ƙarshen turmi na ɗaya za ga Bahagon Alka Oje ya je gefe ya duka a zan cewa hannu ne ne ke ciwo ko wani abu na cewa a ƙila yana da buƙatuwa cewa a ya rauni a damben ne. Shi kuma Bambarewa da ya lura surely surely ga abin da fake faruwa, sai ya ce magana banza ce, sai an ci gaba. Da aka dawo, an dawo kuma can cikin kulemar da suke nan, za ka ga Ali Kanin Bello ya dan sa kafa har da shurin shi yayi, sai kusur kuma sai ya zo yana complaining na shuri.
A to ga ka'idar dambe, shuri wanda an ka yadda ka tada kafa ka sama.
Ka shuri mutum ga ciki Zuwa kai.
daga ciki zuwa kai.
To shi kafar shi ba kafa ne ba wannan.
Wannan shurin da ya ƙasa bai cikin Bai cikin doka.
gaskiya. Wannan kamar yadda muke cewa da Sokoto ne, yaye mutum ne za a yi.
To ai wannan ai ba yadda ka yaye mutum ba.
Ba
Ba yadda ka ai.
Eh, shi ne nake gama ai.
Lokacin da
Ai ba daidai ne ba wannan, bai cikin ka'ida.
Tunda in kan lura akwai lokacin da Bahagon Shagon Mada ya taɓa yaye Bahagon Sani Dan Gurma da kuma an ka ba da kisa.
Ya kauce ma ka'ida.
Wannan ma wannan ni na daɗe ina mamakin ya za a yi ka sa ƙafa mutum, ka sari mutum ƙasa shi faɗi, kuma albitar ko in ce rafari ya ba da kisa ya ce wai an buge.
Sokoto na nan barikin sojoji. sosai. A konan gidan ai an yi hakan da Bahagon Tabara da ba da Rabi Bahagon Ebola. Exactly haka nan ne shi ma.
To saboda haka duk ɗan dambe ya kama kai ne don ka a yaye shi ya faɗi.
Ya tashi ya aza hannu saman kai.
Ya aza hannu saman kai.
To
duk rigimar da ya yi ba a sai ba a soke kisan nan.
To don haka sai kuma shi still sai Bambarewa ya ce dai za ka dubi Shagon Amadi ma kamar yana dan wata magana kawai sai ya ga Bambarewa da Shagon Amadi ya hura bai hura ba, kawai ya ce kuma a ci gaba da dambe.
Gaskiya ne.
To a irin wannan na jinjina mai.
Ka jinjina mashi.
Na jinjina mai, wanda kuma ina koyo shi ina cewa dan Allah a yi ƙoƙari, irin akwai matsaloli wanda ke faruwa a riƙa gyara su, don da ma kuskure ko wani gyara ne shi ne da matsala.
Damben Alasan da Manu shi kuma bai kisa ba, an yi kusan turmi uku ana Ɗauki ba daɗi, me ke hana ma damben nan yin kisa? Duk da wani shi kasan kisa wannan lamari ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haka.
Cewa faɗuwa daga Allah take zuwa, in ya kaddari ka faɗi ka faɗi, in ya bai kaddara ba. To shi wannan dambe me yasa ake ganin wai an yi shi kusan yanzu kwara uku ko huɗu damben nan ya ƙi kisa a Maraban Nyanya?
Ko shi Manu idan zaka duba da kyau da kyau zaka fahimci yanayin damben Manu wani lokacin. Da ni kaga ni in ina dambe, idan a ce gashi yau dambe nake, ba zan yi dambe da irin Manu ba, saboda mafi yawan lokuta za ka ga in kai kana iya ka ci gaba da kai ta dukan shi, kai ta dukan shi, shi kuma yana da dubarun dambe hana ka kawowa sauƙata ka dun ba duka ne, wani lokaci ba duka ne kai tsaye ke zuwa ba, zai dan taɓo ka ya yi ma wannan ya yi ma. To gaskiya in ba irin mutum mai gaugawa da yin cike da sauransu ba, kuma in ma kaya mai gaugawa a the same time hannun shi ya bala'i ne, shi zai iya somar da kai. To gaskiya duk zaka zauna, duk wanda ke bibiyar dambe zai ga cewa damben Manu bai cika kisa ba sosai.
Gaskiya ne.
Saboda mi? Saboda kamar dambe ne na wayo.
Wayo ya yi musu yawa su duka, tun da shi ma Alasan ne yana duk da shi na kai kuma yana kai.
Alasa yana kai farmaki duk wani lokaci, ainihin abinda ma inda ma ake samun matsala kenan, farmakin hannu babu dalili yana kai yayi.
Yaƙin mutum gaban sarki ne an kace.
Na'am.
Wannan shine abin da ke ƙoƙarin ya faru a jihar Sokoto yau in Allah ya kai mu ƙarfe 5, wato dambe tsakanin Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanin Bello, wanda wani masoyin shi Ali Kanin Bello, Wanda ba a riga an ka yi da bayyana sunan shi ba, Wanda ya ba da naira miliyan 1 kuma ya alkawari cewa zai zo ya zauna ya kalli dambe tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Garkuwar Cindo, don ganin cewa shi masoyin shi ne, amma kila bai taɓa yin dambe gabansa ba.
Na'am. Ayyana sunan shi, aka ce ga sunan shi.
Shi a wannan dai gidan dambe an yi damben nan sau biyu. Na farko ya tashi can jaras, na biyu an buge Ali Kanin Bello, wannan shine na uku wanda za su fafata Menene bambancin wannan damben da guda biyu in akwai?
a cikin wannan lokacin. Ai kama ka riga ka faɗi magana, yaƙin mutum ne gaban sarki ne.
Me
Sannan ban tunani a ce wane da wane a Najeriya a ce ku zo ku yi min dambe na miliyan 1. Wannan shine farko a tarihi, mutum ɗaya dai ni da kai. Duk da akwai lokaci wanda na san shuwali Ali Zuma kamar mota ce ya taɓa sa ma wani dambe kwara ɗaya ko yayi.
Eh, ya sha sa a buga a kwashi.
A buga a kwashe.
Damben ɗauka fansa tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Ebola ma ai mota aka samu su.
Yawwa, to amma miliyan 1 a ce ga su ƙasa, kuɗi ne tsabar su.
Ba kamar
Wannan shine karo farko a ce mutum biyu za su yi dambe ɗaya kuma an ci naira dambe na naira miliyan 1.
Gaskiya ne.
Yanzu ne aka fara.
Yanzu an fara.
Gaban shi wannan mutumin wanda ya aza wa'annan kuɗin masoyi ne ga shi Alƙanin Bello.
Wannan gaskiya ne.
Ya ga damben akwai wani ƙaiƙayi da ya ji ƙila more especially duba da kuma kamar akwai ɗan tangarɗar da aka damben ya zo da shi, wanda shi kila yana son ne ya tabbatar da ya ga an yi gaban shi, ya tabbatar kuma kila ya sa kuɗin nan, ya san maybe kila zai ƙara ma shi ɗan wasan da yake sporting ƙwarin gwiwa, wanda ko kuma kila ko sun yi damben ko babu kisa, dambe ne wanda dai lalle lalle zai biya ɗan kallo. Don ai kaga yau ba abin ko shi ina cewa ba ƙaramin abin alfahari ne gare su ba. Yau miliyan 1 Ali Kanin Bello da Garkuwa, ga matasa nan birjit, ba a Aza musu wannan ba.
matasa. Wannan gaskiya ne.
Dan bayan da ake kadiba cikin kwanakin nan, kamar jiya kawai, mafi yawan idan inda aka yi dan baye aka yi kisa jiya, ba matasan yan dan ba masu suka yi ba.
Babu damben manya wanda ya kisa jiya misali a nan Sokoto ba.
Babu shi. Sannan kuma in ka je can sauran wurare kuma kamar Kano, an yi kashe-kashe, amma me autan Mamman ne.
Za mu je
Ba za ka ce ai dama sama ɗaya ne.
Mu fara direwa Sokoto.
Ali ya bige a Bahagon Alka Oje. Ali dai ba ƙaramin yaro ne ba, Bahagon Alka Oje ka baka ce mu cikin matasa yake.
Gaskiya ne.
A Kano Ali, shi ma autan Mamman za ka ce mu cikin matasa yake ba.
Wannan gaskiya ne.
Kamar level ɗin abin da ya shahi su misali alkaje ka ɗauko irin su Sadiq su da sauransu dai, duk ba a level ɗin su ne ba. Kuma wai har yanzu ɗin nan kuma still dai wa'annan wa'anda ake ganin kamar wani lokaci har old timers ake kiransu ma, su fa ne har yanzu ke damben kuma wanda zai birgewa. Abin akwai mamaki sosai.
Gaskiya ne.
Akwai mamaki sosai abin. To amma dai ni ne A Alamin, wani abin nake so ka duba ga damben Ali Kanan Bello da Garkuwa na yau shine abu biyu ne zan gaya ma, ko in ce ma ɗaya zan gaya ma. Kuma shi wannan abin ɗayan na tsaya kan shi ne. Ali Kanan Bello akwai yanayin wasan da yan zai shigo fili, yanayin da yake shigowa da shi, wanda in ka gan shi ga Ali Kanan Bello, ɗan jarida idan ka abin nan je ka shirya ka fara caption ɗin rubutun da za ka yi cewa Ali Kanan Bello ya halaka wani. Ka san ko me? Za ka ga Ali Kanan Bello irin shi sun fito lokacin da zai shigo cikin fili, za ka gan shi damben sarauta ya haka. Ka ga ya shigo da ƙin yana wani nishi yana buɗa wannan haka wanda jiya ya yi. Sannan kuma idan zai yi akwai abubuwan da yake na kaga ya abin nan ɗin da suke haka, idan kaga ya yi shi daga waje ba cikin fili ya shi ba, in dai daga waje ya shi, surely je ka rubuta cewa Ali Kanan Bello ya halaka wani. Duk damben da zai duk dambe.
Amma ya haka nan da Mai Takwasara kuma an buge shi.
Na
Damben su da sun kai nan Sakwato lokacin da Dogo Mai Takwasara ya buge shi, ai yayi waɗannan.
To ni ba son bincike binciken nan.
Eh, don
Amma ya kasan ko a lokacin ka san bayanan ne ma na ce ma yan kokowa ne suka karu, amma lalle lalle inda dambe aka tsaya aka yi wanda ake kira dambe, wanda ba zai zo damben ba alka waje akwai tangarɗa da ya zo da shi kisan da yawa Ali.
To gaskiya wani bawan Allah ya kira ni ya ce min ga ka'idar dambe bai kamata a bada kisan nan ba. Na ce mi yasa mala? Ya ce to saboda Ali Kanan Bello mai karhi ne, bai kamata shi bugi mutum ya tashi da kai ne ba. Ni ce shi wannan shi ya kora yanka ko? Ya ce ni ce to lalle na fahimce ka, Abinda ya kamata a busa cewa an buge Ali, ya ce a duro ya kamata.
Subhanallahi. Inna lillahi. A to kaga wannan shi in shi ke da dama yake hukunci, kaga ya kashe kashe zai sa yi.
To ka gani.
To wancan damben wallahi bai zo da tangarɗa. Sannan tsaya ka ji.
Su ne yan comment section masu zagin mutane da son rai, nuna cewa akwai son rai ga wani da wani.
Kana ji? Wannan damben da an kai nan, shi wannan ya zo da tangarɗa. Har yau a raina ni wannan ni bai ɗauke shi kisa ba, amma me ya bige Dogon Dogo Kano, kisan an je akan ba kisa ne ba. Da aka dawo mai faru? Ƙara mai yayi. Duka ga Ali ya shigo da wannan abin, in dai ka ga Ali ya shigo haka nan, ka shirya je ka fara rubutu ga caption ɗinka cewa Ali Kanan Bello ya halaka wani.
Wani yanayi ne shi kuma Garkuwar Cindo in ya shigo da shi yake gane cewa zai yi kisa?
Garkuwar Cindo shi yanayin shi ɗaya yake zuwa da shi. Garkuwar Cindo idan aka ce ma yau zai yi wasa da wani, idan Garkuwar Cindo ya fito tun daga wurin garawar shi, ba za a guska shi yana dariya ba. Dubar ko mafi yawan lokuta za a Garkuwar Cindo cikin annashuwa yake, cikin annashuwa yake. Sau da yawa za ka zage Garkuwar Cindo ma cikin annashuwa za ka gan shi. Amma ranar da duk ya tabbatar da dambe zan yi yau, kuma ba ƙaramin dambe ne ba, Garkuwar Cindo idan ya shigo shi ba za ka ga alamun rahama a fuskar shi ba.
Ko dariya ba shi.
Ko dariya ba zai ba. Sannan idan ya zo ya samu wuri ya tsaya ɗin nan inda yake, kai ƙaramin dan dambe in ba ne ka zo kana gyara mai zare ne ya cika hannu ne ko wani abu ko kusa da shi, wallahi baka zuwa. Balantana haka ce mai a'a wani kakkai damben nan an nemo ka ko wani abu. A shi bai da wannan.
Shi bai ma taɓa da yadda ana nemo shi a buge shi ba.
Bai ma yadda shi Garkuwar Cindo da ya taka dambe, abin da ke ga rayuwar shi bige ka zai.
Kuma in an ka buge shi ya tashi, ba fushi, ba komai, shi kakkaɓe.
Kuma wannan ba aka bige ba fushi. Babban abin da zai san zai yi bayan an bige shi ne cire bazar da ke jikin shi ɗaya ta shi.
Sai ya taya shi.
Shi kenan kawai. Wani kisan matun cikin fili za ga yana dariya ma ya fita abin shi. To shi koyo shi kaga Garkuwar Cindo ya shigo fili, ko in dai har ranar dambe zai yi, to da ya shigo za ka ga a fuskaci ba sai ka tambaya ba wane yau dambe zai iya, wane dambe zai yi yau, ba wai da wane zai yi ba ko kuma ga wani effort da zai yi, a'a, dambe duk zai dambe shi ya kai hito to wa'an zai dambe.
Wato ya zama sa baka dariya sai Ko ga dariyar sa shi mutu.
Sai hamma. Sosai. Da to irin wannan lokacin idan ka ga dariyar Garkuwar Cindo, bige kai ko kuma ka bige shi ne.
Ko.
Eh, sosai. Wallahi dariyar farko da za ka gani ko ka bige shi ne ko ya bige ka.
Gaskiya na ga wannan da dambensa da Musa tun da aka haɗa, tun radda makiɗa sun kai musu kiɗi ba a dariya.
Ta.
Har an ka shigo hilin dambe ba a dariya. Har an ka yi damben nan an ka ƙare. Damben nan babu dariya ko murmushi babu.
To shi haka yake shi Garkuwa gaskiya.
Wannan gaskiya ne. To jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shirin namu na
yau yaƙin mutum ne kamar yadda ka ce.
Gaban sarki ne ya shine taken damben yau na Sakkwato.
Tabbas.
Muna nan cikin wannan shirin na sharhin dambe. Kada ku manta, mutanen da ke tambayar mu memory card na tsaffin waƙoƙi ko bidiyoyi. Ina magana tsaffin waƙoƙi na ba wai kawai na dambe ba, duka mawaƙan gargajiya, haka zalika waƙoƙin dambe tun daga Ɗan Anaci har zuwa Abdullahi Wazirin Shafa. Insha Allah in ka bincika za ka samu gare mu. Mawaƙan tauri, mawaƙan sarauta da sauransu duka, insha Allah duk mai buƙata in yi magana to zai samu wurinmu. Za mu daddale shi wannan shirin da garin Katsina da kuma Kano, amma Katsina za mu leƙa a taƙaice kafin mu je gaba. Akwai wani dambe wanda ya ƙayatar da 'yan kallo, wannan damben ya ba 'yan kallo mamaki.
Tabbas.
Dambe ne tsakanin Bahagon Ali Kansila ɗan ƙarami da shi da Bahagon Shagon Shago, inda a cikin dambe guda an yi kusan faɗuwa uku. Ƙarshe dai guda ta zama ita ce, A rarraba gaddama din.
Dole dai guda, raba gaddama.
Kafin a taka wannan damben, mutane da yawa suna ganin cewa me zai sa a sa Bahagon Shagon Shago cikin irin wannan gasa, kuma har irin ma zagayen harko ya haɗu da Bahagon Ali Kansila, cewa ba zai iya ba da sauransu. Kai damben ka sa ran ya kaya da ya kaya?
To, akwai abin da ke suka fahimta. Ka san kwanan baya kaɗan inda aka fito, idan aka ce min yau Bahagon Shagon Shago zai dambe ma da Bahagon Alkansila babba, ai Bahagon Shagon Shago zai iya bige shi completely. Zan gaya ma na yadda, zan yadda zai haka za ta iya faruwa. To amma due to rashin form din shi, no especially zuwan da ya misali kamar Argungu ɗin na ya zauna, akwai abubuwan da suka ragu, wanda daga baya da ya je kuma a DD dambe, akwai damben da shi da na gani wanda ya dan birge ni. Kuma da ya zo Katsina din, tun da na ga ya biyo hanya, tabbas tabbas ya ci Katsina zai je, ya kira ka Katsina zai je. Na ce to lalle lalle Bahagon Shagon Shago dambe zai je. Nan kuma sai na samu ƙarin gwiwa. Kuma kamar yadda yanayin damben ya ba da, lalle lalle na san haka za a yi haka din. Bahagon Shagon Shago idan dai ba tsoro ya sa ba ga dambe, in ya fito da niyyar dambe ba ji babu gani, yana da wuya ko da wa za su yi a ce ka bige shi haka kawai. A'a. A'a. Akwai wanda ke da cin mugu mugun cin duka, Sakago. Na yi ta ganin damben shi babu iyaka, amma akwai ranar da saukar farko da hannun Bahagon Shagon Shago ya a jikin shi, sai da wata mahaukaciyar kujera, duk da bai kai ga yara faɗin ba. To gaskiya na da wannan ba har Shagon Yalo kuma irin wannan kisan da Shagon Shago ya mai babu iyaka. Ka duba shi Shagon Jango, kisan da ya ma Shagon Jango, ko wasu kisa biyu da ya ma Shagon Jango, wanda duk in ka duba shot one shot ne, irin shot ɗin nan. Akwai ma wanda duka ɗaya mai zuwa ƙasa. Amma idan ka ga ya zo kuma ya taka da Bahagon Umaru, no wasting of time, kuma sai ya bige shi. Da haka shi ake bambancin da nuna ma cewa idan ya kace ma dambe, to wannan ya kakkallo sai an tashi. Amma in bai kace ba dambe zo yi, zan sa haɓa gare shi. Bahagon Shagon Shago ya yi ƙoƙari dambe da Bahagon Alkansila. Duba da Bahagon Alkansila yana daga cikin 'yan dambe masu haɗari, ƙwarewa, iyawa, jajircewa da komai. To gaskiya na yaba ma Shagon Shago a ce an yi turmi ɗaya, biyu, har an kai turmi na uku shi da Bahagon Alkansila. Gaskiya ba ƙaramin abin jinjinawa ba ne ba, kuma ina mai fatar Allah Ubangiji ya ci gaba da bashi ƙwarin zuciya, wanda idan ya miƙe haka lalle lalle ina kyautata to zai aje tarihi kuma zai samu alkhairi ga harkar dambe.
To, daga nan za mu garzaya makwabtansu, wato Kano kenan. Wato akwai wani abu da Mamman Bashar Ɗanliti ke ban mamaki shansu. So da yawa in ka ga wani sabon samfarin abu, sabon wani abu an shigo da shi ga harkar dambe, za ka ga cewa daga wurin Mamman Bashar Ɗanliti Yana da ƙoƙarin innovating
Yake. Yana yin da creativity.
Harkar dambe. Bayan an yi damben marece jiya an kare, sai gashi kuma an yi damben dare Kano. Kuma wanda mu nan misali in ba irin ƙauyuka ba, damben dare sai irin na farin wata an ka saba yi.
Irin wanda su Shagon Diga sun kai ba.
Yawwa, irin Ɗan Litishin ko yana ƙoƙarin ya maido da waccan al'ada ce ko menene, duk da dai in Allah ya kai ni Kano kwanakin nan za mu zauna mu tattauna da ni da
Which is very very nice, wanda abin ya birge ni kai na alamin ba ya da duk yadda ɗan adam ke son tunani.
Menene manufar yin haka, menene Wato alfanun haka, amma
Ni na kira shi ranar da aka yi wani dambe.
Abinda ya ja hankalin mutane duk bai hi dambe da aka gani Autan Mamman ya yi guda huɗu ɗaya rana ba. Ya yi dambe da Shagon Agan Tsari, babu kisa. Ya yi dambe da Dogon Sharif, ya zo ya buge bakwai, kuma ya buge Shagon Audun Tunga.
Dogon Sharif. Shagon Audun Tunga.
Wanda ya san Autan Mamman, Autan Mamman ɗan yin dambe uku ne ko huɗu ɗaya rana ko biyu?
Ai yana daga cikin abin da ya saka ji na ce ma ni yanzu kai na ban kwancewa ma yake. Yanzu ka duba yanayin Autan Mamman, wanda kamar ma ba da jimawa ba ma kwamfilan ake na cewa yana da rauni a hannu.
yana da
Sannan Autan Mamman ba yaron ɗan dambe ne wanda zaka ce yana cikin zayan shi kazar kazar ba misali. Kamar irin abin da ya sha kamar irin su Bahagon Ramadan, Bahagon Autan Mamman ɗin misali. Amma yau a ce Bahagon Ramadan, Autan Mamman ne ya yi dambe huɗu rana ɗaya, kuma wa'anda ya yi ɗin nan manya ne, makasa ne ya yi dambe da su.
Kwarai da gaske.
Shagon a Gantsare ba ka ce mishi babban dambe ne.
Babban ɗan dambe ne.
Babba ne duk inda ake zuwa.
sosai mana Kai ko.
Dogon Sharif haka.
Dogon Sharif babban ɗan dambe ne.
Saboda shi ma ai ya bige Autan Mamman, yana ji ba da jimawa ba.
Ya buge Autan Mamman, ƙwarai da gaske.
A bakwai shi ma ya bige Autan Mamman ba da wata jimawa ba, da Autan Mamman ya ɗau fansa ne. Wannan ke nuna cewa lalle lalle Autan Mamman ya gado Mamman. Mamman idan ka bige shi, magana ta cewa bai iya ɗaukar fansa magana banza ce, saboda duk wutar da Jafar Balbalin Bala'i yake cike da ita, ya yi Mamman kisa biyu, wallahi sai da Mamman ya rama kisa ɗaya. Duk wutar da ke ga Jafaru har Lagos ya cin mai.
Ai ɗaya da ɗaya an ka fara yi ma kafin ta zama
Kayan ta zama biyu, yana cikin zahi.
Ya buge shi, shi ma ya rama.
Ya rama, daga baya ne sai ya sake buge shi Lagos.
Wannan gaskiya ne.
To ya gado Mamman ta nan ɓangaren. Aka zo Shagon Auren Tunga, hanyar Autan Mamman ce Shagon Auren Tunga, amma kuma kai baka isa ka ce Shagon Auren Tunga ka kira shi ba dan dambe ba.
Babba ne.
Ka sani.
Babban ɗan dambe.
Ba kowa ke iya dambe da shi ba, kuma ba kowa ma ke jin shi dambe ba.
Gaskiya ne.
Amma kamar yadda na ce ma, kamar hanya ce ta Autan Mamman wadda ya dallabce, ya riga ya saba bi ya wuce, kuma still abin da yake kenan, tun da jiya kisan da ya ma Shagon Auren Tunga kisa na bakwai ne da babu guda.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Autan Mamman dambe huɗu rana ɗaya, kisa biyu, dambe biyar, Aminu, ba huɗu ba.
Dambe.
Ya sake dawowa ya da Dogon Sharif da daren nan.
Eh, ai na marecin ne an ka ida. In ka lura kaga ba za a ce mishi Dambe huɗu, dambe huɗu.
Dambe biyar ne. Biyar ne.
Huɗu ne wannan, turmi guda an kai dambe, duk turmi guda ba dambe ba ne.
To to Huɗu, dambe huɗu.
Da ka'idar dambe.
Ya yi kisa biyu rana ɗaya.
Wannan gaskiya ne. Ya yi kisa biyu. Haka.
Kuma kai ba wanda aka ce a cikin matasa ne, matasan dambe in ba su yi hankali ba, Allah ya sunan sori, in ba su yi hankali ba.
Gaskiya ne.
Idan na ce matasan dambe, na san wanda nake magana, kuma shi wanda nake misali da shi da su kai tsaye sun san kowaye wanda nake. Duk wanda ke da irin misali wannan challenge gaba ne ya san da shi nake, wallahi tallahi alamin. Autan Mamman ya kai namiji. Sannan idan yau Autan Mamman ya aje dambe, ƙarya hake kakkare na Autan Mamman kenan dai. Yanzu duk inda jarumi ke kai, babu wata jaruntaka da ake buƙata ga ɗan adam a duniyar dambe tun daga zamanin Shago zuwa yau wanda shi Autan Mamman bai ba. Abu guda ne, rashin faɗuwa. Shago shi shi kaɗai ne wannan ba layan Autan Mamman. Duk duniya tarihin dambe tun da aka fara ta zuwa yau, bayan Shago babu wani ɗan adam da bai faɗi ba.
Za mu je gun ɗangaren miƙa gaisuwa ta musamman ga Coach Sanusi da Baba Ladan Gashi na gun ɗangara. Idan na je tudu, akwai gaisuwa ta musamman ga Buba Kiski, shahararren ɗan damben nan na gida wanda ya yi wasa musamman yaƙin ku na hirgizar marmaro. Buba Kiski, arna sun sha waya, musulmi sun sha. To muna yi maka fatan alkhairi, kuma muna yi ma godiya musamman da kake ta
Shi ne wai tambaye ka wai da aka bige Alƙalan Bello ranar nan, Kiski ya kira ka koya ne? To Allah ya taimake ka.
Ka san wasa ce.
Kiski dai ya ɗan tsorata, amma ya kamata a ce Kiski ya kira ka.
To wasa ce. Muna shan su, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri.
To ina wa kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato.
Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lahiya, ya ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lafiya. Ubangiji Allah ka haɗa mu da rabonmu mai yawan mu yake so ya yi. Mai yin kira kuma ta waya a ko sako ta WhatsApp akan abin da baka fahimta ba, muna baka shawara kafin kai magana, to kai tambaya a baka amsa, kada kai saurin ɗaukar hukunci kan abin da Ku huta lafiya.
Kuma dan Allah.
Duk da na ga breaking news nan, wannan bai shahe mu ba.
Ɗaya daga cikin abokan aikinmu, wato Zulkarnain Shehu, wanda supporter ne na Manchester United, muna jajanta masa akan korar kocin su da aka yi yanzu. Gashi nan daga kafar wacce ce Sky Sport, masu kawo labarai masu inganci, sun rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kori shahararren mai horar da su, wato Ruben Amorim, saboda dalilan da sun ka zayyana. Mai son ya ga wannan tsari
A kasancewar mu gobe insha Allah za mu zo mu tattauna akan wannan damben da za a yi yau. Da fatan ni dai Allah Ubangiji sa a yi wannan lamben lafiya, Allah ya ba mai rabusa.